A'udhu billahi samiyar alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana al'ummar jihar Zamfara da al'ummar Najeriya, musamman magoya bayan mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara, tare da magoya bayan mai girma gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Right Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle, Matawallen Maradun. Ina amfani da wannan dama domin isar da wannan muhimmin saƙo zuwa gare ku. Kamar yadda kuka sani, tun daga yammacin jiya ake ta yaɗa wa a kafofin sadarwa na zamani da jaridun ƙasa cewa hukumar da ke yaƙi da yi ma tattalin arzikin wannan ƙasa zagon ƙasa, EFCC, ta zo gidan mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara, ta kama shi bisa ga wasu zarge-zarge da take yi na alaƙarsa da tsohon Accountant General na wannan ƙasa. To, ina son in tabbatar muku da cewa wannan magana ta cewa arresting ɗin mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara aka yi ba gaskiya ba ne, kuma kalma ce ta maƙiya, kalma ce da wasu dillalan 'yan jarida suke amfani da ita domin su samu abinci. Kamar yadda ka sani, ni ne director media nashi, kuma duk inda ake tare da ni ake, duk abin da ake yi a gaban idona ake yi. Muna jihar Zamfara ranar Juma'a, wannan hukuma ta EFCC ta kawo takarda a nan gidan mai girma tsohon gwamna da ke Abuja. Kuma a lokacin da suka kawo wannan takarda, muna Zamfara wurin gudanar da zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara. Saboda haka, da aka gaya mishi cewa an kawo wannan takarda, ya tura lauyansa wannan hukuma domin ya je ya biyo bahasin wannan gayyata da aka yi masa. Saboda haka ba mu iya dawowa Abuja ba sai ranar Asabar, kuma kowa ya sani a Najeriya ranar Asabar ba ranar aiki ba ce. Saboda haka mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara ya shirya tsaf domin yau ranar Litinin ya karɓa wannan gayyata tare da lauyansa kamar yadda doka ta tanada. Saboda haka, da yammacin jiya kusan ƙarfe 3 na yamma, wannan hukuma wakilinta ya ƙara dawowa domin ya jaddada wannan gayyata da ake yi masa cewa ana buƙata a gan shi a wannan hukuma. Saboda haka mai girma tsohon gwamna ya sauko, babban na hannun damansa Alhaji Kabiru Kamba shi ne ya tuƙa shi a cikin mota. Alhaji Kabiru Kamba yana gaba, Alhaji Kabiru Kamba yana tuƙawa tare da jami'an tsaronsa suka je wannan hukuma. Saboda haka ina ganin babu inda wata kalma ya kamata wata jarida ko wani ɗan jarida a Najeriya ya yi amfani da kalma ta arrest. Kuma lokacin da wannan abu ya faru, bai fi mutum uku ne suke cikin wannan gida nashi ba, kuma sai jami'an tsaronsa. Kamar yadda kuka sani, ranar Lahadi rana ce a babban birnin tarayya da ko tsuntsu ba za ka gani ba a kan layi, balantana wani ɗan jarida ya ce gaban idonsa an ka yi ya ba da wannan shaida ta zur. Kuma a tsari na aikin jarida, idan ka je ka samu labari game da wani mutum da yake da kima da daraja irin wannan, to yana da masu taimaka masa akan kafofin sadarwa. Saboda haka kahin ka rubuta labari, ko in ka samu labari cewa an kama wani, kahin ka buga wannan labari, to sai ka tuntuɓi makusantan wannan wanan da aka ce an kama, domin a nan ne za ka samu sahihi da gaskiyar labarin abin da ya faru. Saboda haka al'ummar jihar Zamfara da Najeriya, ina mai tabbata muku wannan kalma da maƙiya suke amfani da ita domin su ɓata ma mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara suna, ba gaskiya ba ne. Shi ne ya je da kansa wannan hukuma, kuma a matsayin shi na ɗan ƙasa na gari mai fatan ganin wannan ƙasa ta tabbata bisa ga turba ta gaskiya da amana, to baya da dalilin da zai sa a ce ba zai karɓa gayyata ba. Sannan kamar yadda kuka sani, yau shekara 3 kenan cur rabon mai girma tsohon gwamna da kujera ta gwamnan jihar Zamfara, kuma ba tare da ya riƙe kowace irin kujera ta ofis ta gwamnati A tarayya ko a matakin jiha wadda za a ce yana da alaƙa da dukiyar gwamnatin ƙasar nan ko dukiyar jihar Zamfara ba. Amma mun san cewa ɗan kasuwa ne sosai, kuma ɗan kasuwa babu inda doka ta ce ba za ka yi mu'amala da jami'in gwamnati ba, ba za ka yi mu'amala da ɗan kasuwa ba. Saboda haka wannan Accountant General da hukumar EFCC take bincike kan wani abun da ya faru tsakanin shi da ofishin da yake aiki da shi, yana da alaƙa ta kasuwanci da mai girma tsohon gwamna. Saboda haka hukumar EFCC ta ga akwai cancanta da yiwuwar a kira mai girma tsohon gwamna a matsayin shi na ɗan kasuwa da yake kasuwanci da wannan Accountant General, a ji wace irin alaƙa ce tsakaninsu kuma wani irin kasuwanci ne a tsakaninsu. Shi ne abin da ya kai mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, hukumar EFCC. Saboda haka kuma wannan ba abun mamaki ba ne, kuma ba abun da ya kamata makiya da magauta su yaɗa ba ne, kuma ba abun da ya kamata a masoya da magoya baya ma su kalla ba ne. Daga ranar da mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara ya bar kujerar gwamnan jihar Zamfara zuwa yau, an kai ƙarar shi a wannan hukuma ya kai ba adadi, ba su ƙirguwa. Amma a duk sadda aka gayyace shi zai je tare da takardu na shaida, ya yi ma wannan hukuma cikakken bayanin abin da ya faru da abin da ya sani, kuma ya ɗauko jakarsa ya dawo gidansa. Saboda haka, haka shi ma wannan zai yi ma wannan hukuma cikakken bayanin alaƙarsa da wannan Accountant General, kuma zai dawo gidansa cikin iyalansa alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ina amfani da wannan dama in ja hankalin marubuta 'yan social media na jam'iyyar APC a ɓangaren mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara, da mai girma gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Right Honorable Bello Muhammad Matawalle, Matawallen Maradun. Wannan sulhu da kuka ga an yi, Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ne ya yi shi. Kuma ba wani ɗan adam da ya isa a duniya ya gudanar da kowane irin al'amari, ya gudanar da kowane irin al'amari ba tare da yadda da amincewar Allah Subhanahu wa Ta'ala ba. Saboda haka wannan sulhu Allah Subhanahu wa Ta'ala ne ya yi shi, kuma shi ya san alfanu da amfanin da ke cikinsa, kamar yadda muka sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "As-sulhu khairun." To babu yadda za a yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alkhairi ne, wani ya zo ya ce ba alkhairi ba ne ko ya ɓata sa. Saboda haka muna kira ga 'yan social media da a mutunta juna, kuma ba wani wanda yake iya ɓata wannan sulhu face Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala alkhairi yake yi, baya yin sharri. In ka ga sharri, kai ka jawo. Saboda haka mun san Allah ya ce sulhu alkhairi ne, kuma sulhu zai ci gaba da zama alkhairi, ba ran da zai zama sharri. Fatanmu a raka waɗannan jagorori namu da addu'a da fatan alheri. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa wannan sulhu ya zama alkhairi ga al'ummar jihar Zamfara. Allah ya sa wannan sulhu ya zama sila da sanadiyar kawo ƙarshen dukkanin matsalolin al'ummar jihar Zamfara da na jihar Zamfara da na arewacin Najeriya da na Najeriya baki ɗaya, alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma kamar yadda kuka sani, mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara mutum ne masanin Allah, mahaddacin Alƙur'ani, baya shiga duk cikin wani al'amari da ya san ya saba ma koyarwar addinin Musulunci ko ya saba ma dokar ƙasa. Saboda haka ina kira gare ku magoya da masoya da magoya bayan mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara da mai girma gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Right Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle, Matawallen Maradun, da ku yi watsi da wannan kalma da makiya da magauta da dillalan 'yan jarida suke amfani da ita ta cewa an yi arresting na mai girma tsohon gwamna Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara. Ina mai baku tabbaci tsakanina da Allah Subhanahu wa Ta'ala, wannan magana ba gaskiya ba ce. Shi ya shiga mota da ƙafarsa, kamar yadda na yi muku bayani a farko, ya je wannan hukuma domin ya karɓa, ya mutunta gayyatar su a matsayin shi na mutum mai mutunta doka ta wannan ƙasa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zaunar da jihar Zamfara lafiya. Allah ya kawo ƙarshen dukkanin matsalolin jihar Zamfara da na al'ummarta. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi ma mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara da mai girma gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Right Honorable Bello Muhammad Matawalle Matawallen Maradun, kariya da tsaro daga kowane irin sharri da makirci da hasada, alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.